Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin Tsokacin Mako, inda muke tattauna akan batutuwan siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma Najeriya kai da ma kafatanin duniya, duk inda labari yake wani sai muna bansa. Maudu'in mu na yau maudu'i ne wanda saboda shirin Tsokacin Mako na da alaka da jami'a da sauransu, mun san wannan maudu'i, mun san wannan batu ko kuma wannan matsalar. To amma dai abin ya ƙara kamari sakamakon wani professor daga ABU da ya zo fito ya yi bayani sosai, bayani mai ban tausayi akan yadda profesoshi, musamman manyan profesoshi na jami'a, suke rayuwa cikin kunci.
Ina tabbatar maka iri na professor na kura komi da komi, step 10 nake, ba zan isa ɗana makaranta a Abuja ba.
Saboda mai, farfesa?
Nawa ne albashin nawa? In na ga maka albashi na za ka yi dariya. Malami dan uwanka zai zo yana maka hawaye, rabban da a ɗora abinci a gidan shi tun shekaran jiya. Professor na sai da kayan miya saboda albashin bai ishe shi ba. Kuma ka san dai
Na cewa albashin da ake ba su baya isassu, da yawan sun ajiye motocinsu sun koma hawa a daidaita sahu, da yawa suna fama da abin da za su ci, inda su sa 'ya'yansu a makaranta. Sai zama abin takaici yayin da wasu ƙasashe da yawa suke girmama farfesoshi, ake ba su albashin da zai ishe su, ake ba su motoci gallara gallara, ake sa su a gidaje na alfarma, mu kuma a Najeriya kusan wulaƙanta namu muke. To za mu yi tsokaci kusan guda biyar akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine albashi baya isa. Tabbas wannan ba ma a jami'a kaɗai ba, kusan dukkan wani ma'aikacin gwamnati za a ga cewa albashinsa baya isarsa. Za ga su bankuna, private sector da yawa idan sun gyara albashi, saboda ƙa'idar rayuwa ita ce in za ka ba mutum albashi sai ka duba ka economics, ka duba ka ga cewa idan shi kaɗai ne da shi da matarsa da 'ya'ya ko guda biyu ko uku, ya za wannan albashin zai ishe shi? In ba zai ishe shi ba, ka kawai yaudara ka kake. In ka ɗauke shi ma, in ma ba zai maka aiki mai kyau ba, in ma kuma ya maka ha'inci. To abin da ke faruwa kenan. Dama albashin malaman jami'a tun farko ba wani isa yake mai abin nan ba. To sai kuma tun daga shekara kusan tun daga gwamnatin APC ta hau ake samun hauhawar farashi. Za ga cewa inflation ɗinmu 20% ko kayan abinci 40%, wato hauhawar farashin kayan abinci kusan kashi 40 cikin 100. Ma'ana me ake nufi? Idan ka ba mutum 100,000 a wannan shekarar, in kana so ya rayuwar da ya a wannan shekarar, shekara mai zuwa dole ka bashi kamar 140,000, sai ka ƙara mai 40,000. Wannan kuma ba alfarma ka masa ba fa, kawai cewa kai ya ci gaba da siyan shinkafa da wake da yake ci. To amma sai ya zama cewa shekara wajen 10 nan da aka yi ko fiye da haka ba wani ƙarin albashi aka samu ba. Dama an ka samu inflation, dama masu ɗaukan albashi su suke samun suke asara, saboda su albashin su ba ƙaruwa yake ba. To wannan ya jawo ya jefa mutane cikin halaka kusan guda biyu. Halaka na farko shine musamman da suke ma'aikatan da suke tarawa gwamnati haraji ko kuma ake kula da abubuwa, sai misali ko kuma irin sojoji da 'yan sanda na kan titi, da yawa sai aka koma rayuwa akan albarkar ofis da ake cewa ko alheri. Sai ya zamanto cewa mutum ga albashinsa yayin nan, wasu ma ba ruwansu da albashin, albashin shi yayin nan, shi kuma rayuwarsa ta yi nan. Kusan abin da yake samu din na alheri na cin hanci da rashawa ya fi ma abin da yake samu din a aikin albashi din. Na biyu kuma shine wanda suke hada suke koma kuma buga-buga, ko da ake cewa buga-buga. Mutum yana aikin gwamnati din kuma yana buga-buga. Wani sai ya ga buga-bugan ma ya fi masa, ya ga wata ya ki zuwa ko ya tafi gona ko wani abu. Wasu kuma suke maja. Na taɓa zuwa ministry a Abuja, wata mata sakatariya da ganta ita tana aikin ofis kuma ga ɗan fridge ɗinta na zoɓo da meat pie. Ka gani ko maja kenan. To ya zama to cewa da ana muna yaudarar juna, ko ba gaskiya ba. Ya zama to cewa mutane in dai zaka ba mutum albashin da ba zai isa ba, amma ya maka ha'inci, amma ko kuma ya bar aikin idan yana da dama ya samu wani aikin, ko kuma ya maka ha'inci ya yi sata, wannan kenan. Abin takaici kuma shine a yayin da ake cewa gwamnati, in ka ce gwamnati ta ba da albashi mai tsoka, ta ba da mutane albashin da zai ishe ta saboda a rage wannan cin hanci da rashawa, mutane su iya aiki tukuru, su tsaya su jajirce, yan sanda su akan titi su daina karɓan 500, 200, su tsaya su samar da tsaro, a duba boot ɗin mutum, a duba waye. Amma yanzu ka zo cewa ɗan sanda shi abin da ke tunani boot ɗinka ba boot ɗinka zai duba ba, shi tunanin ka ya ganka da ɗan maiko, ya ganka da ɗan kiba, sai ce aka yi ya oga ya ne, a ɗan ba mu wani abu mana. To da kawo shi 500 ma bom ka ɗauko zai baka ka wuce. To a yayin da ake cewa kace gwamnati ta ba da albashi, sai ce ba ta da kuɗi. To amma yayin da ake cewa ba da kuɗin nan, amma kuma kullum sai a riƙa ƙirƙirar jami'o'i. Ko wannan satin da ya wuce na ji Deputy Senate President, mai girma Senator Barau Jibrin, ya ce an yi sabuwar jami'a. To shin wai wannan wani irin tafka da warwara ne? Kun ce ba ku da kuɗi kuma kuna yin sabbin jami'o'i. Shin jami'o'i ne da kuka yin aljanu ne za su yi aiki a ciki ko mutane? Idan mutane ne, shin me zai hana jami'o'in da suke nan a ƙasa ku gyara su, ku inganta su, ku ba malamai albashi da zai ishe su? Wannan shine tambayar da zaka wa 'yan siyasa. Abu na uku kuma shine tattali. Su kansu jami'o'in ba za a ce 100% kamar ma'asumai ba ne. Abu da muke da alaƙa da mun ga abubuwan da suke faruwa, wani sai za ga ba tattali. Yanzu misali ka ce duk wani director ko dean zaka siya masa mota ko official car.
To shin ya dace ma ka siya masa official car tun yana da motarsa? Me zai hana kawai ka dan bashi wani abu albashin sa extra? Yanzu misali da ka ba mutum wani official car, yana da director ko waye, ba wani ƙara masa 100,000 ba albashin sa. To bayan ka bashi mota official car da ake cewa, kuma ka bashi direba, kuma dama ya iya mota, to me zai da direba? To kaga irin wannan abubuwa ne da suke barnan kuɗi da sauransu. Ko kuma ka je wani office ɗin ka ga mutane irin non academic wanda ba harkar malanta suke ba, ka je wani office ka ga mutane irin sakatare, ka ga mutane wajen huɗu ko biyar, ka rasa to wannan aikin me yake, wancan aikin me yake. Abinda aikin mutum ɗaya zai sai ga mutane an ɗauki wajen mutum huɗu ko biyar. To kaga wannan shi ma dole a gyara. Sai kuma su kansu malaman jami'a ɗin, tun lokacin ma da albashi yake isa, babu wannan check and balance ɗin, ya zama to cewa shin idan malami abu na daidai a yaba masa, a bashi wani abin alkhairi, ko ma na kuɗi ne, in ma na certificate ne, in ma a sa hotonsa ne a jami'a ko wani abu a ce yayi bijinta, ko kuma yayi kuskure. Za ga lokacin da muke karatu akwai malaman da suke zuwa su biya shi abin nan a semester, abin da ake so a zo wajen su 30 ko wani abu, a zo a yi assignment, a yi waye. Wanda za ga sai ƙarshen semester an kusa jarabawa sai ya leko, yana da first question da first question, yana cewa ai to kaga wannan duk, amma kuma aka za a bar shi yayi shekara 30 ko 20 yana jami'a, ba wanda ya ce masa ko ufa. Abu na huɗu, lokaci na huɗu shine kuma gurguzancin jami'o'i. Me nake nufi da gurguzanci? Kasashen socialism ko? To kusan kullum ASUU, wato ƙungiyar abin nan ko malaman jami'a, cewa suke a ƙara albashi, a ƙara albashi, ai kaza, ai kaza. To amma sun ba sa tunani su ganin cewa ai albashin nan fa ba zai yi a ce kuma kowa an bashi ba iri iri ɗaya. Yanzu misali malamin da yake Gwagwalada ko yake University of Abuja, ina ga ta koma ko abin nan Yakubu Gowon University, da malamin da yake jami'ar Bayero ta Kano, kaka albashin su ba zai zama ɗaya ba, saboda tsadar rayuwar Abuja da tsadar rayuwar da ake a Kano ai ba ɗaya ba ne, ko ba gaskiya ba? Da kuma cewa su kansu a cikin jami'ar ɗayan ma, wanda ya fi ƙwazo, wanda ya fi dagewa, ai ya kamata a ce albashinsa ya fi. Banda kuma haka da tsofaffin jami'o'i wanda suka gina kansu, suka ginu, suka yi waye, ka gane ko? To su ma ya kamata a ce albashin ya fi yawa. Kamata a ce a Najeriya yanzu an samu wasu jami'o'i guda biyar ko guda shida, kowane zone a ware su, a ce wannan jami'o'i ne wanda muka ware su kamar A star, kamar yadda ake a Amurka a ce Ivy League ko kuma babban jami'o'i, a ce wannan jami'o'in malaman su za a zaɓo su malamai ne na daban, ɗaliban ma ɗalibai ne na daban, ko salarin abin nan albashin malaman nan na daban, kowa ya zama cewa irin kamar irin elite institution ne, ka gani ko? To wannan ɗaliban da suke yayewa su ne za su zo su riƙa binnan zuwa irin su CBN su waye, ana zuwa ana gina al'umma da sauransu. Wannan dai wani abu ne wannan daban, wannan kuma sai wani maudu'in wataƙila za mu zo mu shiga. To lokaci na biyar shine da yawa daga cikin musamman matasan malaman jami'a ganin wannan abin da ke faruwa ta kai ne cewa albashi baya isa mutum ma ya rayuwa. Ba ma zancen ake cewa ka aje wani abu ba, zance ake ka ciyar da iyalanka, zance ake naka kai yaranka makaranta, zance ake ka biya kuɗin haya, zance ake ka ci abinci, zance ake ka hau mota ka zuba mai, baya isa. To wasu da yawa kawai suka yi balaguro, wasu suka ce to shikenan bala mu bar aikin jami'a din mu koma wasu ma'aikatan ko mu koma kasuwa kuma, amma da yawa kuma suka ce bari mu koma ƙasashen waje. To ƙasar waje masha Allah da yawa ana ƙasan waje din, to amma da yawa kar a manta kuma tabbas zaka samu alheri, zaka gina career ɗinka da ake faɗa, zaka gina CV ɗinka da sauransu. To amma kuma akwai ƙalubalen zaman wajen shi ma. Na farko ka rabu da ƴan uwanka, za a yi mahaifinka zai rashin lafiya, zai yi jinya, mahaifiyarka ba lafiya, za a yi bikin wance, duk baka nan, ko ba gaskiya ba? Wasu kuma wajajen zaka ga cewa tarbiyyar yara ma matsala ne, musamman Turai. Za ga ɗanka baka isa ka ɗan kwaɓe shi ba, za ga hukumomi za su zo, ko ba gaskiya ba? To tarbiyya matsala ne, da kuma inda ake wariyar launin fata da sauransu. Saboda haka zama a waje ɗin ma ba wai daɗi ba ne gaba ɗaya. Ba abin da ya fi gida daɗi. Na ga wanda ake cewa ko ya ce there is no place like home lokacin da ya asylum aka je ya tafi Ingila ya zauna. Saboda haka ba abin da ya fi gida daɗi. Kamata ya mu zo mu zauna, a zauna a gyara gida, sai ya zama cewa duk wanda ya fita waje ya fita ne a san ransa, a jin daɗi. To amma yanzu mutane da suke zama a waje ɗin da kowace ƙasa ce, ko ta Larabawa ko ta Turawa ko ta Asiya, zaka da yawa ba wai jin daɗin aikin ake ba. Da yawa fa, ba duka ba, akwai masu jin daɗi fa lillahi hamdu, amma da yawa zaka ga cewa ana aiki ne kamar under duress saboda gidan ba daɗi. To amma aka ce gidan akwai daɗi, mutum yana da zaɓi ko ya zauna ɗin in ya ga ba daɗi ko kuma ya koma gida. Sadan mu na shirin lokacin mako shi ne mai takaitaccen zango, mun tattauna akan matsalar rashin isan albashin malaman jami'a. Muka ce ba ma malaman jami'a kaɗai ba, kusan dukkan ma'aikatan gwamnati, saboda ba a zama. Ƙasashen da suka ci gaba ana cewa inflation adjusted salary, wato salarin ka dole sai an duba hauhawar farashi a gyara maka shi. Za a baka salarin da an san albashin da an san zai ishe ka, saboda haka baka da damar ka ce ka yi ha'inci ko ka yi rashin gaskiya. To amma a Najeriya kusan su ake maka kai rashin gaskiya, saboda an baka albashin da an san ba zai ishe ka ba, an sani. Saboda haka to ake so ka yi rayuwa, kaga su ake ko kai sata, kai rashin gaskiya. Za mu takaita a nan sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.